Ba zina aka haife ta ba, shi yasa take iya takama ma ta fito ta yi jawabi. To me yasa take sukan shi? Ta ce aure ra'ayi ne. Yes, aure ba wajibi ne, amma idan zaka iya kiyaye mutuncinka ko na farko mutuncinka, zina ba za ka yi zina ba. Shin kin iya kiyaye kanki ba za ki yi zina ba? Nasiha ce zuwa ga to da na ga abin mutane suna ta tsokaci a kai, shine game da magana da wata FM ta yi game da aure, wanda mun san dama galibi yan fina-finan na feminist ne, feminist ne galibin su. Sun ɗaura aniyar su ba za su yi aure ba saboda su zaman kansu suke yi. Sun yarda da wannan kuma suna bayyanawa. Sai take sukan aure, take cewa to kun gane ba a gyaran barna da wa da barna. Annabi yana cewa bashiru wala tunaffiru. Ku yi ƙoƙarin yin bishara mutane su gyara, kar ku ƙara kora su, su ƙara ingiza su cikin daji. Akwai nau'in mutanen da idan maganganun da suke yana da alaka da jahilci, sai ku koyar da su. Wasu maganganun nasu yana da alaka da san rai, to sai a ba su sako daidai da irin nasu. Galibi maganganun da suka ta yi wai harkar aure harkar bauta ce. Eh, aure bautan Ubangiji. Ai ba maza ake bauta mawa, ake bauta mawa Allah. Eh, Allah ne ya ce ku bi mazajenku, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrujna. Ku zauna a gidajenku. Gidajen wa? Gidajen mazajenku ko gidajen iyayenki ko gidajen, ai mace ba ta da wani gida na uku. Na ukun shine kabarinta. Mace gida biyu gare ta, daga gidan mahaifinta sai gidan wa? Sai gidan mijinta. To bayan gidan miji sai kabarinta. Mutuncinta na farko yana gidan mahaifinta. Duk macen da bata gidan mahaifinta, ba da gidan miji, to tana wani harkar da ba Allah ya yarda da shi ba. Sannan na ina jin mamaki da takaici game da waɗanda suke sukan zamantakewa na aure, suke faɗin matsalolin auren, ba sa faɗin riban. Eh, ai komai yana da advantage, yana da disadvantage ko? A'a, akwai wanda mun gani ta yi aure ta shiga bala'i. Akwai wanda mun gani ta yi aure dalilin auren ta shiga depression. Wata dalilin auren aka yi mata kaza, ko ba haka ba ne? Amma sun manta daga cikin alheran aure akwai wanda tun da take a duniya bata taba kawa za ta je aikin hajji ba, dalilin aure ta je aikin hajji, kuma mijinta ya kai ta. Akwai a aure ko babu? Dan ki shi daɗe baki san da wannan ba, ko ba baki labari ba ne? Dalilin aure akwai wanda bata taba kawa za ta mallaki mota da kanta ba, dalilin mijinta ta mallaki wa mota. Wata bata taka kawa za ta sa wani kaya mai tsada ba, dalilin mijinta ta mallaki kayan. Wata fili ta mallaka, wata jari ta mallaka, wata gold ta mallaka, wata kaza kaza. Duka dalilin wane ne? Mijinta. Suna nan ba za su irgu ba a Najeriya wanda dalilin mazajensu suka yi arziki, dalilin mazajensu suka samu kwanciyar hankali. Eh, wanda a gidan ubanta akwai abin da bata taba ci ba, amma dalilin aure tana iya cin shi dalilin mijinta, ko ba haka ba ne? Shi yanzu wannan ba abin ayaba ba ne cewa akwai riba a auren? Eh, ko kun bayanci abin da kyau? Bare a ce ai daga ciki akwai haihuwa. Wannan haihuwan da kika yi sai Allah ya azurta kika ba wa yaron tarbiyya. Yanzu malam, duk ga nan mun zo mun zauna, ai da albarkan aure ya kawo mana a shiga ta malam. Albarkan aure ya kawo muke wannan karatun. Ha, kaddara da iyayenmu sun zama irin ta, Allah ya kiyaye, za a haife mu? Za a zo ya wannan dawar? Kaga daga cikin albarkan ita ma da ba za a haife ta ba. Misali da a ce mahaifiyar ta zaman hotel ta yi misali, a yi haƙuri da kalmar tunda nasiha muka ce ko, kaga ba za a haife ta ba. Eh, kuma daga cikin fariyar da take yi wanda take jin kanta a matsayin mace, an haife ta ta hanyar wane ne? Aure. Inda ba haife ta ta hanyar aure ba, za ta fara fitowa media ba ma. Daga cikin riba aure ke da shiga ta malama shine yanzu ma ribar auren ne yasa yanzu ke iya cewa ai ni ina da uwa, ina da uba, kuma aure aka yi aka haife ni. Allahu akbar! An ci gaba ko ba ci gaba? Ko iya ana an ci riba ko ba ci riba ba? Ko da mahaifiyarta ta sha wuya a gidan mamanta ko, amma dai mafi ƙarancin riban shine ita dai ba zina aka yi aka haife ta ba a cikin abin da ya bayyana gare mu, ko ba haka ba? Ba zina aka haife ta ba, shi yasa take iya takama ma ta fito ta yi jawabi.
To me yasa take sukan shi? Ta ce ai aure ra'ayi ne. Yes, aure ba wajibi ne, amma idan zaka iya kiyaye mutuncinka ko na farko mutuncinka, zina ba za ka yi zina ba. Shin kin iya kiyaye kanki ba za ki yi zina ba? Ko kuwa za ki yi zina ba? Ko ki yake haka Allah yake ba ki sha'awa? Kin yi alƙawari da Allah ki baki zina ba ko ba ki yi? Wannan ina nasiha ne da irin ba ita mace take da irin wannan fikirar fa, suna nan da yawa, wasu sun bayyana, wasu ba su bayyana ba. Amma ina son gaya muku 99% nasu a Kannywood wannan shine fikirar su. Yanzu da su ba sa iya zaman aure ai ko? Shine ba zan je in zauna a ƙarƙashin wani ya juya ni ba. Saboda ina lokacin kafin aure ina alaka da wane, wane yana kira na yana bani kaza, wane yana kira, har da gwamna tana iya maganin gwamna. Amma yanzu ta yi aure fa ba wannan magana. Shi yasa take ganin cewa capacity ta. To kuma at the end of the time kun ce ba za ku yi aure ba, sai kuma a zo a ga kuna dan bibiyan mazajen wasu. Ah, to me ya kawo wannan? Yanzu ba kwanan nan aka fitar da chat din wata da wani haka haka, ba sai na faɗi sunan ba, ana maganar sahur. Ita ma tana daga cikin feminist din tunda bata yi aure ba, bata yi aure ba kuma ba ta sha'awan shi.